Masu kallon mu, barkanmu da dawowa a kashi na biyu na wannan tattaunawa da muke da Hajiya Aisha Haruna Kabuga. Hajiya Aisha, wancan karan mun fara tattauna abin da ya shafi matsalolin yara, musamman abin da ya shafi harkar fyaɗe da kuma rashin karatu na ƙananan yara. A tattaunawarmu da muka yi da ke, mun yi magana akan irin matsalolin da ake samu wajen gabatar da shaidu yayin da aka sami kes na fyaɗe, musamman na ƙananan yara. Wane irin ƙarin bayani zaki a kai?
Gaskiya, ka san a wancan karan na faɗa rashin ƙwaƙƙwaran shaida. Tunda a duk lokacin da aka ce fyaɗe, an yi wa yarinya fyaɗe, abin da ake fara buƙata shine ƙwaƙƙwaran shaida. Saboda ƙwaƙƙwaran shaida shine abin da za a gani a jikin ita kan yarinya.
Zahiri.
Yauwa, zahiri. Amma ba a samu. So da dama ba a samu.
Likitoci da yawa sukan yi magana akan cewa ana kawo musu kes ɗin fyaɗe. Amma lokacin da ake kawo yaran, wani lokaci babu wani clue ko kuma wani abu ɗan da zai yawwa wanda za su iya gwada su tabbatar da cewa wanda ya fyaɗen nan tabbas shi ya yi.
Wani alamu nuna cewa an yi wannan fyaɗen.
Kamar abin da ya shafi akwai blood haka a jini a jikin yara ko sperm haka da za a iya gwada a yi wannan.
Za a gani.
To me yasa iyaye suke tunanin cewa da abin ya faru wasu ba su sani ba gaskiya? A matsayinku na ƙungiya ya kamata a ce kuna kira akan irin wannan abubuwan.
Ka san abin da ya sa wasu iyayen ba za su sani ba? Ai wani fyaɗen, wannan namijin da ya fara ba shine na farko ba.
To.
So ta dama an daɗe da yi wa yarinyan, kuma ta ma saba tana yi, shi yasa zaka ga a wannan inda asiri zai tono a nan ne za a gani. Yawanci da dama in dai aka ga fyaɗen da har aka samu wannan ƙwaƙƙwaran shi wannan ɗin alamu da ake gani ɗin, to su ne za ka gani ƙaramar yarinya ce, bata wuce shekara 3 ba, bata wuce shekara 4 ba, bata wuce shekara 5 ba. Kaga su wayannan ma ba su da wayo. Amma in har yarinya ta kai shekara 7, 8, 9, 10, to wayannan yawanci abin da za ka gani muke duba, za ka ga ba a ganin wayannan alamu ɗin. Yarinyar daman ta sa don muna tambayan su, za ka ji ta gaya maka maza kusan guda huɗu. Ta ce sanda na tafi talla akwai wane wuri kaza, sannan na tafi makaranta akwai wane, duk kowanne muna tambayan su.
Assalam.
Saboda idan abin ya faru, amma in ƙaddara ta zo wa wani na ƙarshe sai ka ga yana yi aka kama shi.
aka kama shi.
Shi yasa za ka gani wannan shaidun, wannan abubuwan da ba a gani, sai ka ga ba a yanke mai hukuncin cewa fyaɗen yayi. Saboda ba a ga duk wayannan abubuwan ba. A haka za ka gani an lallaɓa, kuma abubuwan ne za ka gani duk ya zama wani iri saboda wayannan abubuwan ba a gani ba. Abun ma da muka fito da
To amma Hajiya, shaida iya ta baki misali ba ta iya gamsarwa, dole sai an samu irin wayannan abubuwan?
To ai shaida ta baki ɗin, eh, yayi a wannan lokacin. Ko ita. To da waye da waye kuma suka yi. Ka ji an janyo wancan, an janyo wancan, an janyo wancan. Dukansu an zo. In an je ma an kamo su ne sun zo. Waye za a ce me aka yi wannan? Dan kai ma za ka ba wa kanka, a'a, fyaɗe ne wannan, cin zarafi ne, sai ka kasa ganewa saboda abin da ya sa an daɗe ana yi. Wallahi akwai yaran da za ka gani aƙalla sun tsaya da wa'annan mutanen da aka gani wajen maza biyar sun fi shekara ana tare. To shi yasa a kullum wannan ƙungiyar muke kira ga iyaye, iyaye su ringa zuwa kusa da 'ya'yansu. Ɗanka ka san ciwonsa, ka san me yake damun shi da zai ringa fito maka da waƴansu abubuwa da zai bayyana maka. Amma kullum baka janyo ɗanka jikinka ba, to wallahi zai ta nisantanka da abubuwa daban-daban. Zai ɓoye maka komai, ba abin da za ka ringa sani. Balantana iya ita ƴa mace. Da mukan ware ma mu ringa nuna mata, to har maza yanzu. Tunda yanzu maza nawa ne wanda aka kawo su da musu luwaɗi, wanda kuma duk na san su daga shekara 7 ɗin, 8, 9, ga su nan daban-daban. Kaga ba ga macen ba, ba ga namijin ba. Ita mace fyaɗe, shi kuma namiji ga shi nan luwaɗi, a lalata masa rayuwa.
Shi ma dai kamar fyaɗe ne.
Shi ma kamar shi ne. Sai dai shi wannan a masa ta baya tun da namiji ne. Ita kuma mace. Amma shi namijin nashi so da dama idan aka yi, a ranan da aka yi a ranan ake kamawa. Saboda daman abu ne wanda ba za ka taɓa iya sabawa da shi ba. Abu ne na cin zarafi, na cin mutunci. Akwai yaran da za ka gani so da dama sun zo wurinmu sun an wannan za su ce mana wani abu ya ba mu muka sha. Da muka sha Hankalinmu ya ɗauke, shi namijin kenan. Idan hankalinsa ya ɗauke, sai kaga an yi masa abin da ake. Akwai wanda ma za ka ga a buge ake yi masa. Dan akwai yaran da za ka ga wallahi kuma a iya cikin gari, cikin garin nan. A cikin garin nan muka samu cases.
To amma Wane ƙoƙari kuke, Hajiya, wajen ganin an sabunta dokan nan, an rage mata tsauri? Don gaskiya kamar abin nake gani kamar da tsauri wajen hukunta su masu laifin.
Masu
E, daga ƙungiyar ku babu wani ƙoƙari da kuke wajen ganin kun sassauta wannan?
Ita daga ƙungiyar mu gaskiya abin da muke mu dan ta mu gaskiya babu sassauci. Saboda inda mutum ya san illan fyaɗen.
In ba sassaucin hukuncin ba.
Eh.
Kamar yadda muke magana wajen wato gabatar da hujjoji ko dalilai da yasa wanda za su tabbatar da cewa shi mai laifin yi laifi.
Da za su tabbatar.
Misali, kin ga sun yi tsauri da yawa.
Sosai.
A ce yarinya sai an kawo ta ba a samu wani dry abu a jikinta ba, jinin da yake kasance cewa jini wanda za a iya gwada a asibiti ko wannan ɗin da aka samu shi ma still za a iya gwada a tabbatar da cewa ne fyaɗe. To yawanci lokacin da ake kai su asibiti babu wannan ko police station.
Gaskiya ne.
Wannan shine abin da za a iya riƙa ko lauya ko wanda za su gabatar da shari'a su gabatar.
Na'am.
So babu wani yunƙuri da kuke wajen ganin cewa an sassauta irin waɗannan hujjoji?
Eh, dan yanzu zaman da aka yi kenan mun zauna da ɓangaren su 'yan sanda. Saboda kaga su ne dai mataki na farko da ake fara zuwa. To da dama idan abin ya faru inda yamma ne, za a ga a ƙauyuka mata ba sa samun gaggawan zuwa wurin 'yan sanda ɗin har abin sai ya kwana. To wannan da baka kwanan nan ya canja.
Ya canja.
Eh, to mu kuma kwanan ne ba ma son a yi. To amma sau da abin da muke gaya musu, a yi wani layin waya wanda ba zai caji kuɗi ba, wanda kuma ba zai ɗau wani lokaci ba, ana bugawa za a ɗauka. Ana ɗauka mace za ta yi bayani, gashi nan an yi wa 'yata fyaɗe a gari kaza, a wuri kaza, wanda su 'yan sandan su za su zo wurin. In suka zo da motocinsu da komai za a ɗauki yarinya a tafi asibiti. Kaga wannan shine mataki wanda za a ce na gaggawa, wanda a lokaci ɗaya idan aka ɗauka aka yi shi, ka gani an taimaki mata uwar, an taimaki 'yar, kuma su ma jami'an 'yan sanda abin ya zo da sauƙi.
To ya kuke wajen sanar da al'umma wannan sabon tsari na waya?
Eh, dan yanzu an yi ne, an yi taron, an yi wannan ɗin taron abun, kuma an rubuta duk abubuwan da ya kamata za su yi. Kuma ba da daɗewa ba, don tabbas akwai lambobin da suka fara fitowa, amma su wa'annan na violence ne. Akwai lambobi su wannan na violence ne wanda Ministry for Women Affairs, su wannan lamban kana kira nan akwai Director of Planning. Ana kira za a gani lambar nan zai faɗa. Duk abin da ake na cin zarafi, in duka ne, in cin mutunci, in duk wani abu na tozarta. A lokacin mace za ta yi bayani, gashi gashi abin da yake damunta kaza kaza, za ka gani nan da nan an gayyato ta. Ta zo, ko kuma idan ta nuna cewa abun bai tsaya ba, akan kai mata agaji na gaggawa. To kaga wannan kuma ba a daɗe da fara zaman ba, to wannan lamban ya fara fitowa. Yanzu na wannan rape ɗin ne shine muke tunani a kwanan nan Allah ya da shi ma zai fito wannan ɗin.
To Allah ya sa. Zuwa yanzu wane nasarori kuka samu a kotu?
Gaskiya zaman kotu nasara guda ɗaya dai a ce an kulle mutanen. Shine dai nasara. Amma shi a nasara abin da kake so ka samu a nasara shine bayan an kulle mutum, wani irin diyya aka yanke a ba yarinya. Saboda a kullum Eh.
To ina gani akwai doka misali wadda ta ce in aka kama mutum aka gabatar da shaidu aka tabbatar ya yi, wane irin hukunci doka ta tanadar masa?
Tunda har yanzu akwai hukunce-hukunce, amma a kullum ai kuma ba a tabbatar cewa ɗin ai fyaɗen ba ne. Shi yasa abin da nake gaya ma.
Misali, abin da nake cewa idan an tabbatar da hujjoji da komai a kotu, wane irin hukunci aka tanadar masa?
Eh. A'a, daman rufe shi za a yi na shekara 14. Shine abin da zai je ya yi a can. A prison babu tara babu komai.
An taɓa samun waɗanda aka yi wa wannan hukuncin?
Shi babu.
Kawo yanzu?
Kawo yanzu babu.
Amma kun gabatar da
Kuma shin hakan yana nufin an daina yi ne ko kuma ba a samun cases ɗin yasa ba a samu wanda aka.
Ana yi amma babu full fat.
Amma zuwa yanzu kun gabatar da misali mutane da yawa da wannan abun a kotu, misali daga ƙungiyarku da lauyoyinku, amma still babu wanda aka yi prosecuting?
Sosai ma kuwa. Sosai, sosai. Na shekara goma sha huɗu babu.
Eh, me yasa?
Shin abin da ake yi kuma ya ragu?
Zuwa yanzu dai yanayin yadda ba a fito da abun a ringa faɗa a kafar yaɗa labarai da abubuwa, shi yasa mutane za su ringa gani kamar abin ya ragu, amma abun ƙaruwa yake yi.
To amma wani tsari ne yasa aka ce a rage faɗa a kafafen yaɗa labarai?
Ka san Eh, saboda the more yadda ake faɗa, the more wasu sababbin fuska suna ta shigowa suna yi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To shi yasa mu ma sai muka yi tunanin wani abin su gani suke a kullum kamar wani abu ne mai kyau. Abu ne ko wani tsarin su ko kuma wani abu ne wanda na bin bokayensu da abubuwa da zake gaya musu suke yin wannan. To yau inda ka ga wannan, ka ga wannan, daga still sai abubuwan yake ta ƙaruwa, ballantana ta ɓangaren matasa.
To Hajiya, baya ga wannan hukunci da aka tanada na mutum zai shekara 14 a kulle idan aka kama shi da wannan laifi, kuma aka zo ba a daina samun irin wannan cases ɗin ba, a ina matsalar take?
Na'am. Ga iyaye.
To ai kafin wannan ma abin da nake tunani, shi wannan hukuncin, akwai wata 'yan majalisa ta tarayya da take magana wannan hukuncin ma ya kaɗan.
A nan matsalar ma yake saboda
Mutumin da aka kama yana harkar rape kamata ya kashe shi.
Sosai ma kuwa.
To ai har yanzu ba a samu ma wanda aka ɗaure ɗin ba, bare kuma a canja case ɗin da za a kai ga kisa, kamar yadda Hajiya ta faɗa.
Akwai saboda abin da ya sa bari ku gane inda abin yake. Namiji ne an ce ya yi fyaɗe. Daman kuma gashi nan evidence ɗin da ake so a gani. Jini ne, a ga sperm ɗinsa, a ga meye, duk irin waɗannan abubuwan, ko ba haka ba, na cewa lalle eh ya shiga ya ci zarafin yarinyar nan. To amma a kullum fa idan aka zo fa ba a fa samun wannan.
To
Ba shi ake duk iya binciken da shi likita zai maka baya ganin wannan.
to Hajiya lallai
Ai shi yasa nake son ku wannan koma baya ga abin da na faɗa na cewa su yaran duk sanda aka zo ba farkon farawarsu ba ne. Wannan ba shi ba ne starting ɗin. Yarinya ta kai wata 3 ana yi, wata wata 4, wata ma ta kai shekara. To ina za a samu wannan evidence ɗin? Kaga babu.
Gaskiya.
Ta riga ma ta saba. Daga ƙarshe ita take kai kanta ma.
To Hajiya, abin ne ganin cewar duk wadda aka ga ba a samu wannan shaidun ba, hakan yana nufin ta saba.
To ka gani sai nake ganin abun.
Kenan kuma rashin samun wanda aka yanke wannan hukuncin na shekara 14 da ba a tabbatar da yayi ba, hakan yana nufin duk yaran da ake samu duk sun saba ne? Ko kuwa yaya?
Yanzu kin ga ai ba wai ba a rufe su ba, ana rufe su na iya waƴansu shekarun da kuma yanayin hukunci da za a yanke musu na wasu shekarun da za su yi, amma kuma ba za su yi wannan 14n ba. Idan ma za a gani in ɗan masu hali ne ma, 'yan watanni ma ya fita. Ko da ma da a kotun gashi nan an yanke masa a ce zai yi shekara 5 ko 6, to sai ka gani kwana wata ɗaya biyu sai ki ga yaran ma a waje.
To, Hajiya Aisha, za mu je ɗan hutun takaitaccen lokaci, amma kafin mu za mu yi duba akan abin da ya shafi menene ma yake jawo wannan abubuwan. Sannan wace hanya za a bi a yi magani. Tunda kusan a shari'ance ana samun matsala wajen aiwatarwa da su masu wannan laifi hukunci. To ya kamata mu yi duba akan abin da yake jawo da sannan kuma me ya kamata iyaye su bi wasu hanyoyi wajen kare 'ya'yansu akan wannan abubuwa.
Iyayensu, gaskiya ne.
Masu kallo da sauraron mu, za mu je ɗan takaitaccen hutun rabin lokaci. Idan mun dawo za mu ɗora.
Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku. Sunana Shamsiyya Abdullahi Yusuf, wadda kuka fi sani da Shama. Ni nake gabatar da shirin Tallata Hajarka a nan Eagle 24. Za ku iya bibiyar shirye-shiryenmu a adireshinmu na intanet a www.eagle24tv.com da kuma kafofin sada zumunta Instagram, Twitter tare da Facebook da manhajar ku duk a Eagle 24 NG, ko kuma ku turo da saƙonnin ra'ayoyinku a adireshinmu na imel info@eagle24tv.com. Eagle 24, garkuwar al'umma, garkuwar al'umma, Eagle 24.
Fanni na kere-kere ko ne a kan gaba.
Afuwa Welding Works and General Construction, kamfani ɗaya tilo da ya ciri tuta a fannin kere-kere a wannan ƙasa tamu mai albarka. Ina masu gina gidajen mai, ina masu gina masana'antu, ko kuma masu yin walda su kawo ƙarfe a lankwasa musu shi, ko kuma a yi musu zanen ƙofofi. Ina gwamnatoci da 'yan kwangila domin siyan ƙarfen fitilar titi, duk gaba ɗaya ku garzaya Afuwa Welding Works domin suke da injinan zamani masu sarrafa ƙarfe yadda aka buƙata.
Afuwa Welding Works.
Mun iya sarrafa ƙarfe kowane irin nau'in kala na zamani.
Sannan muna yin karafuna, muna yin five.
Muna yin zanen ƙofofi, rumfunan gidan mai, get-get na kamfanoni da dai sauransu.
Ba a bar mu a baya ba gurin ƙawata street light.
Ƙwarai kuwa, Afuwa Welding Works.
Muna yin roduna, muna lankwasa karafuna.
Ina ƙananan kamfanonuka masu yin sana'ar walda.
Ku kawo karafunan ku domin mu yi muku aiki hankali kwance kuma ga cika alkawari. Ma'aikatanmu na kula da kwastomominmu yadda ya kamata. Afuwa Welding Works kankat kenan. Afuwa Welding Works, muna nan a ƙofar ruwa. 2014, 2015
da kuma 2016.
Tsallaken gabas, layin Saminu Adamu mai suminti, opposite Access Bank. Lambar waya 08028263771 da 07036869959. Afuwa.
Ta yaya za mu samu aminci alhalin muna cikin gidajenmu? Ta yaya za mu samu aminci alhalin muna wuraren ayyukanmu da kuma wuraren sana'o'inmu? Ga kuma 'ya'yanmu, ƙannenmu tare da 'yan uwanmu, dukkaninsu su ma suna buƙatar kwanciyar hankali a dukkanin inda suke. Domin samun amsoshin waɗannan tambayoyi har ma da wasunsu, ku kasance tare da mu a cikin shirinmu na Al'umma da Tsaro, wanda zai riƙa tattaunawa akan al'amuran da suka shafi tsaro da kuma dokokin ƙasa na yau da kullum. Domin kallo da kuma sauraron shirin Al'umma da Tsaro, ku kasance tare da ni Maryam Usman Nagado a tashar Eagle 24 TV da Radio. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa daga ɗan takaitaccen hutun rabin lokaci. Kafin mu je hutun rabin lokaci, muna tattauna ne akan yadda ake samun matsaloli wajen gurfanar da waɗanda suke aikata abin da ya shafi harkar fyaɗe, har hukuncin yake ɗan yin tsauri da wannan. To, za mu duba akan irin causes, wato abubuwan da suke jawo shi kansa wannan fyaɗen, da kuma me iyaye kamata su bi wajen kare 'ya'yansu daga wannan musiba ta harkar fyaɗe. Hajiya Aisha, wato me kike gani yana jawo harkar fyaɗe ɗin nan da yawaitarsa a cikin gidaje misali da kuma waje? Me yake jawo wannan matsala ta fyaɗe?
Na farko dai abun ne sai dai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda za ka ga yawanci yaran da duk suka zo ƙarƙashin organization ɗinmu an yi wa fyaɗen nan. Na farko kaga akwai yaran, akwai 'yan makaranta ma.
Makarantar ta primary ko secondary?
Da 'yan primary ɗin. Dan yarinya ma ta kai secondary ta ma yi wayo. Ta yi wayo in dai ta je secondary ko form 1 ne, tana da ɗan hankalinta kaɗan.
Amma ita ma ai za a yi in aka yi forcing ɗin ta yi fyaɗe ne ko?
Eh, so da yawa ba ma samun ma 'yan secondary school. Yawanci 'yan primary ne from class 5, 6. Yawanci mu 'yan ƙungiyar mu abin da muka yawa.
Wato su ake wa ba bisa amincewa ba kenan.
Su ake yi wa, eh.
Wanda suka wuce wannan level ɗin maybe da consent ɗinsu ake.
Saboda akwai age ɗin da in dai har yarinya ta kai wannan age ɗin, to kuma ba fyaɗe ake kiransa ba.
Ko da forcing ɗin ta kai?
Ko da forcing ɗinta aka yi.
To me ake kiransa shi?
Ta kai age ɗin Maturity kenan.
Maturity?
Ko ka gani, amma from 1 to 16 years shine muke kiransu yara. Amma yarinya ta kai 17 kuma zuwa kuma sama, ai ta riga ta balaga kenan.
To shi me ake kiransa misali in forcing ɗin ta kai a wannan?
A shi kuma wannan in aka yi forcing ɗinta aka yi, cikin biyu za ka samu ciki. Shi yasa kowanne ba a bashi, saboda a biyu zai zo. A ɗaya zai zama wani wata with her consent ake yin wannan. Na biyu kuma, ko da dai ba ta so, amma ko wata yarjejeniya da yake faruwa daga ƙarshe da suke faɗa. Su nuna cewa a'a, ai ya ce min idan na zo na yi kaza zai bani 50,000 ko 100,000 ko dubu biyu. Ko da ba ta so ɗin, amma wannan abun na ra'ayi ya janyo ra'ayinta ko ta je ta yi.
Kamar an hillace ta da kuɗi kenan.
Da kuɗi kenan. To shi yasa za ka ringa gani shi ba ma sa su a ɓangaren wai rape ne. Shi ba a sa shi rape kwata-kwata. Amma wayannan kusan baristoci su za su gaya maka full details na su ɓangaren wayannan, tunda mu gaskiya ba ma ma wannan ɓangaren, ba mu da wani concept, ba ma ciki.
Ba ku fiya entertaining wancan harkar
Ba mu da wani wannan a ɓangaren wannan. Gaskiya mu yara ne shine kawai mu suke ɓangaren mu. Duk wani abu akan yara shine duk muke sani, duk wani abu na kan dokokinsu komai shi kaɗai muke sani. To shi yasa wancan ɓangaren ba ma ma, in ma aka kira mu aka ce an yi rape, muna zuwa muka ga yarinya ta kai budurwa, haƙuri muke bayarwa mu mu tafi, saboda ba ma intervening a cikin duk irin wannan. Amma kaga shi wannan na ɓangaren rape ɗin, dan yanzu ana ta faman magana ne akan cewa ma a cikin wannan domesticating na child protection law ɗin ake son a daɗa rage ma shekarun.
Daga 16 ɗin kenan.
Daga 16 ya dawo 12. Mu kuma 'Yan ƙungiyoyi muna ta son a bar shi a 16.
A 16.
Eh. Da a yadda ma muke ta buƙata ma a sa mana ma ya kai 17 ɗin. Saboda a 17 a lokacin yarinya ta fara sanin wa'insu abubuwa, amma kuma bata san su sosai ba. Kaga a nan dai still tana yarinya. To amma shine muke son a sa mana shi daga kan a lokacin da aka haifi yaro ko yarinya zuwa 17. To amma a cikin law ɗin so suke a rage ya dawo 12. To amma duk abin da aka yi kusan daidai ne, tunda taimako ne za a yi. Daga wannan 12n Allah da za mu daɗa nema a zuwa mu dai a yi domesticating ɗin law ɗin da kullum abin da muke nema kenan.
To Hajiya, mai duba akan shi dalilan da suke jawo ita harka abin da ya shafi fyaɗe.
To ka gani dalilai kusan iyaye ma suna sakaci. Tunda ka ga illan tallace-tallacen nan ya taka wannan muhimmiyar rawa a kai sosai ma.
Muhimmiyar rawa.
Yarinya za ta tafi da talla, a lokaci ɗaya mutum ɗaya ya juye, ya abin da zai yi, ya tambaya nawa ne ta faɗa, a ga ba a yi wa'insu awanni ba ta mayar, ta mayar da kai.
Yarinya ta mai da kaya ta sai kuɗi.
Iyaye kuma ba su tambaya, "A kin siyar, Allah ya miki albarka," a fara jin daɗi an samu kuɗi. Washe gari an kuma ɗora mata, ta samu miji a waje. With starting a haka ake yi. Mai kula ne ma za ta gane farkon yi ɗin, har za ta ga yarinyan ko ta kasa tafiya ko ta zama mara lafiya, kamar ba ta da lafiya, saboda wannan shine farkon abin da aka fara mata na farko. To wasu iyayen ba sa ma wannan kulan har yarinyan ma ta gama warwarewa. Ta dawo normal. Ta zo tana zuwa ma da kanta, in ma baya nan shi wanda yake juye kayan ko wanda yake siya, sai ka gani har jiransa take. Saboda zai zo ya siyar ya ba da wannan kuɗin ta koma gida. Zai zo ya siyar ya ba. To ka ga wannan illan tallace-tallacen, wallahi yara da dama wanda a cikin ƙungiyar nan ne ina gani yaran da muka samu wanda ta illan tallace-tallacen nan aka yi musu da irin wayannan abubuwan sun fi 100. Saboda za su gaya maka cewa gashi, sanda kuma za ka tambaye su a ina aka yi, an ja ta kango. Kangayen nan, dan Allah dan Annabi, masu hali wanda suka san cewa suna da kango, sau duk yadda za a yi su ringa yin ƙofa. Ko da ba a gama gini ba, a yi ƙofa a rufe.
A ƙofa.
Don wannan abin da ake barin shi a buɗe, a nan ake samun matsala. An samu abu ne an katange, babu wanda zai gan shi. Sanda zai shiga da wayo, ita ma ta taho ta shiga da wayo, ba za a san sanda za a yi ba. An yi kuma an fito da dabara, ya fito ya daɗe da fitowa, ita ma ta fito.
Ta fito.
A haka abubuwan yake. Ai ba wai zuwa suke wani guri mai nisa ko meye ba. Don wanda kuma za a gani nan wanda muke shiga karkara ɗin nan, za ka ga su kuma nasu da damuna ya fi.
Lokacin da aka yi shuka kenan.
Lokacin da aka yi shuka. Shi yasa muke gaya iyaye so da dama akwai lokacin da za ka aiki yarinya ƙarama, a haɗa ta da babban mutum wanda zai tare za su je.
Ko yayanta.
Ko yayanta su ringa zuwa tare. Amma an tura yarinya an aike ta kuma wanda za ta bi cikin gona ne ta fita. A nan gurin wallahi akwai yarinyar da aka wa fyaɗe, yarinyar nan har yanzu yarinyar tana da taɓin hankali har yanzu ɗin nan da nake gaya maka. Saboda a lokacin da ya yi mata ya sako abu ya rufe fuska. Da ƙannenta ta zo, 'yan ƙanana ne ma ƙannan. Aiko da ya tsorata su ƙannan suka gudu. Dama me za su iya yi? Yara ne da shekara 3, shekara 4 ta riƙo su. Aiko suna guduwa ya ja ta cikin gonan ya je ya yi mata. Har yanzu yarinyar nan tana da taɓin hankali har zuwa yanzu. Saboda duk magana a tsorace take yarinyar, duk abin da za a yi. Dan da ta samu miji ma za a yi mata aure. Shi mijin ya ce kai gaskiya yarinyar saboda tana da matsalar ƙwaƙwalwa shi ba zai iya auren ta.
Alhinin wannan abun.
Tun da aka yi. To shi yasa kullum muke gaya iyaye, kaga wannan tallace-tallacen da irin wannan aiken tsakar rana a lokacin gari ya yi shiru ko kuma dab da yamma gari ya yi shiru, ka aiki ɗanka lokacin da duk kasancewa al'umma suna nan, duk abin da zai faru za a samu mataki yadda za a yi a kare su. Kaga kuma zuwa makaranta, akwai yara da dama da su ma muka same su makaranta za su je amma ba sa zuwa makaranta. Shi yasa a kullum an tura su makaranta.
A gida an tura su makaranta amma a hanyar
Wanta cewa yayi tare ake tura su makaranta, amma sai ya neme ta ya rasa. Sai ya neme ta ya rasa kwata-kwata. Ya ce idan ya neme ta ya rasa shi sai ya yi tafiyarsa. Idan ya dawo baya gaya wa uwar, ya ce a'a ai wance bata, saboda tunda zai gani ta je kuma ta dawo gida. To a haka ita ma ta samu wani shi ma a gidansa ne ma. Matarsa ta yi tafiya, kullum yarinyar nan haka yake wannan ɗinta. Kullum yarinyar nan sai da suka yi shekara 1 da wata 3.
To amma Hajiya, irin wannan misali da farko mu ɗauke shi da sigar fyaɗe. Daga baya da kike bayani yarinyar ma wata suna zuwa. Kin ga da consent ɗinsu kenan suna zuwa suna kai su irin wannan.
Shi wannan ta wane fuska kuke ɗaukan shi?
A'a, ai da farko ba da consent ɗinsu ake yi ba. Da farko za a fara ta ƙarfi ɗin ake yi.
Eh, da farko da a ba bisa amincewa ba ne, forcing yarinya ake.
Yauwa. Eh.
To bayan wannan, kamar yadda yake bayani, wani lokaci ma yaran su suke kai kansu.
To ai sabo.
To ba a kai ga kawo wannan matsalar hannunku kafin ga su kai ga sun fara kai kansu, kamar daga lokacin da aka sa su dole suka yi.
Tunda kuma kullum kuɗi.
Kes ɗin baya shigowa hannunku har sai sun kai ga.
Dama eh, mu matsalan daman da muke samu kenan. Case ɗin daga yin wannan abun na farko za ka gani in abin ya faru, ai iyayen ma ba sa sani balantana su yi reporting. To shi yasa za ka gani abun sai a kasa gashi yasa ai har in dai har ba a samu wannan first attempt ɗin da aka fara yi ba, shi yasa hukuncin nan gashi nan za a yanke a ce kaza ɗin shekaru kaza ɗin za a yi, amma ba za a taɓa samu ba.
Gaskiya ne. To Hajiya, wani irin kiraye-kiraye kuke wa mutane don ganin cewa suna kawo wannan matsala gaba tun daga lokacin farko domin a samu su ga an hukunta mutum ɗaya, biyu, uku daga cikin waɗanda suke aikatawa, hakan sai ya tsorata wasu su kuma su guji wannan.
Gaskiya ne. Sosai.
Yaya kuke yin wurin kiran al'umma, iyaye da sauransu na ganin cewa lallai lallai su kasance suna kula kuma su ga sun kawo muku kes idan ya faru?
Eh, iyaye. Ya faruwa gaskiya.
Ta wane hanyoyi kuke bi wurin ganin kun yi wannan kiraye-kirayen?
Eh, na farko kiraye-kirayen ma muna shiga ƙauyuka na farko kenan.
Mm. Mm.
Muna tara su a hakiman garin, suna tara mana mata da yaran, muna wayar musu da kan cewa duk abin da ya faru na farko su fara kai ƙara hukumar 'yan sanda.
Mm.
Shine farkon abin da za a fara yi.
Mm.
Kuma alhamdulillah za a gani ga irin jami'o'i, irin hukumomi daban-daban kamar irin Hisba ɗin nan. Da Hisba za ka gani kusan maƙocin ka ma ɗan Hisba ne.
Mm.
To shi ya sa ma muke samun gaggawan a gaya mana ɗin yanzu da 'yan Hisba suka shigo ciki, za ka gani ana yin aikin tare kuma ana tare da su duk abin da ya faru at that moment a wannan lokacin kuma za ka gani sun sanar da kai cewa ga abin da yake faruwa.
Mm. Mm. Mm.
Sai dai daga nan ka ce in suka je police station kuma ake tura su nan Bompai ɓangaren 'yan wannan ɗin 'yan rape ɗin.
Ref. Eh, da kika yi maganar Hisba, sai nake ganin akwai wasu da yawa da aka kakkama haka, sai suke bayyana dalilin da yasa suke wannan abin da ya shafi fyaɗe for spiritual ne abin.
Mm.
Misali kamar za su je wajen bokaye su ce sai ka sami yarinya 'yar ƙarama 'yar shekara 4, 5 ka neme ta.
Mm. Sosai. Mm.
So kin ga irin wannan ai yarinya ce wadda dama dole fyaɗe za ka yi mata, bata ma san menene wannan abun ba.
Sosai. Bata san ma menene ba, gaskiya ne.
To wane irin haɗin kai kuke samu da Hisba, kasancewa su ɓangare na addini, wajen kiran al'umma da nuna musu cewa irin wannan abubuwan ba addini ba ne?
Eh, sosai ma, don gaskiya 'yan Hisba sun taimaka gaskiya sosai tun ba yanzu ba, tun shugaban Hisba na baya har zuwa na yanzu. Saboda za ka gani abubuwan da suke yi su ma suna shiga suna wayar da kan akan iyaye lallai su sa ido akan yara.
Mm.
Saboda idan iyaye ba su sa ido akan yara ba shi yasa abubuwa yake faruwa haka. To su 'yan Hisba kusan su ka gani a ƙarƙashin gwamnati suke, kuma abubuwan da zai ringa zo musu da sauƙi ba kamar ƙungiyoyi masu zaman kanmu.
Haka.
Su duk wani abu na transportation, na yawo, na zagaye, abin da za su yi zagaye a kwana 10, mu sai ka gani mun kai wata ba mu yi ba mu gama, tunda ƙungiyoyi ne wanda ba albashi ake samu ba, ka sa kanka ne na ka taimaka al'umma. To duk irin wannan inda za ka ringa gani aka haɗa kai ɗin, saboda in ma wani abun mu muka gani ba za a yi ba, aka je aka zauna da su aka yi maganganun, sai ka ga su sun riga mu ma kai saƙon kafin mu mu kai.
Mm.
Sai dai idan ya kai tunda lambobin mu is available za a gani suna bayarwa, wanda nan da nan za ka ga mutane sun kirawo mu sun gaya mana cewa ga abin da yake faruwa. Mu kuma inda muke depending za a gani in dai har an kai Hisba, an kai police station, abin ya je an yi test, to duk wurin wannan test ɗin a nan mu kuma muke sa ido. Saboda sau da yawa ma za a gani akwai, za ka san a ko ina akwai ɓata gari. Za a gani ko wurin su likitoci ɗin da za a kai test ɗin, idan har ba ƙungiyoyin ne a gurin ba, akan canja wani abu. Saboda abubuwan ko ina daban ko ina da nashi matsala.
Okay.
Idan har yaron mai hali ne, iyayensa na da hali, za a haɗa baki daga wuri kuma wannan evidence na wurin likitoci shine evidence ɗin da har gaban kotu har ko ina da wannan za a yi amfani.
Mm. Likita.
Abin da likita ya ce da shi za a yi amfani. In ya ce eh, fyaɗe ɗin ne aka yi, wurin result da kome da kome gashi an rubuta duk an nuna komai, to da nan da shi za a yanke hukunci.
Mm.
Amma idan ya nuna a'a ba fyaɗe aka yi ba,
Shikenan, magana ta tashi.
Magana ta wannan kenan. To shi yasa zaka ga anan mu kuma kungiyoyi masu zaman kanmu kan zaka ga mun tsaya a gurin, mun kasa, mun tsare, ba inda muke zuwa.
To amma a cikin ku, tun da ƙungiya ce, maybe ina tunanin akwai wato profession daban-daban a cikin ku.
Babu wanda zai shiga ma ɗakin likita
Misali, kamar za a iya samun likitoci members ɗinku ne, lauyoyi members ɗinku, wanda akalla za su iya ɗaukan wannan abin a kansu su yi, ba sai an samu wani likita na waje ba. Misali, a cikin ku an sami case an ɗauka, za ku iya delegating likita wanda za a je asibiti, za a iya yin wani abu. Ku a kasance ku ba misali ba likitoci ba ne, a gaban naku ma likita zai iya undergoing wasu 'yan bincike-bincike da thesis a gaban ku a bayar a ce to ai ba rape ba ne wannan. Amma idan misali da likitoci a cikin ku ko lauyoyi a gaban sun akai, sun san me aka kuma za su iya fahimta.
Sosai. Ai ta hanyar likita namu nurses din muka gane. Tunda su ma'aikata ne wanda duk suna aiki, muna da su a nan asibitin Murtala, muna da su saboda shi test din inda aka an fi so a yi a General Hospital nan ake son a yi. Allah ya zo ya sa ma aka yi wannan Waraka wanda za a gani shi ana zuwa kusan abubuwa is free suke yi. Ba sai an biya kuɗi ba, saboda amma da lokacin da ne kafin Waraka ya zo, kaga kuɗi ake biya da za a yi. Amma yanzu in aka je wurin Waraka, su ma za a gani mutane wanda suke taimakawa su ɓangaren yara ɗin da kuma duk wani tests da za a yi da wacce aka yi wa rape ɗin da shi wanda ya yi ɗin a nan, saboda su kullum abin da ake tunani a yi sauri ma a yi test ɗin, kar ma an sa mata wani cuta kamar irin su HIV da sauransu. To a nan ne likitocin namu suke shigowa duk inda za a ce wani sinadari, an ɗauki wani sinadari na wanda za a yi gwaji, to a nan ne namu suke zuwa duk inda za a je a je da su.
To da ƙarshe, Hajiya Aisha, duk da dai ba mu karkara wannan tattauna ba, lokaci ya cin mana, me zaki, wani irin kira zaki wa gwamnati da ƙungiyoyi masu zaman kansu irin ku da kuma iyayen yara wajen sa ido da kulawa wajen kare 'ya'yansu daga wannan musiba ta fyaɗe?
Eh, kira da zan yi da gwamnati shine mu abin da muke roƙa a yi, a ƙaddamar da ita wannan law ɗin nan na yara. Da duk idan aka yi wannan domesticating na child protection law, in dai aka yi mana wannan, to mu an gama mana komai, don komai yana ciki, hukuncin da za a yi wa ko abin da za a yi, komai yana cikin wannan law ɗin. Shine muke roƙa ga mai girma gwamna da Allah shi a yi domesticating ɗin wannan law ɗin. Sai kuma kira ga iyayen yara, a kullum ku janyo 'ya'yanku kusa da ku, don 'ya'yanku su ne ku, ku ne 'ya'ya. Saboda abin da ya sa idan baka janyo ɗanka a kusa da kai, a kullum zai ta ɓoye maka abubuwa. Ba zai taɓa buɗe maka cikinsa ba ma, balantana ka san inda ya dosa. Duk sanda za a gani maganan fyaɗen nan, wala ga mace wala ga namiji, za ka gani yaran suna shiru, ba sa ga iyayen, saboda na farko ko idan uba mai faɗa ne ko uwa mai faɗa ce, ɗa baya son ya gaya mata, don daga an faɗa za ta fara dukan shi, don me ka bi can, don me ka yi kaza da. Amma kullum idan ka zama so close, ka zama friendly da 'ya'yanka, suka zama kai ka zama su, duk sanda zaka janyo su da a wasance ma zai ce maka, "Umma, wallahi wane ya yi min kaza," ko kuma "Baba, wane ya yi min kaza." Ka gani abin da muke nema kenan ga su iyayen yara, a kullum su zamanto cewa komai ɗinsu na yaransu, rayuwarsu a hannunsu yake.
To, Hajiya Aisha, duba da lokaci ya cin mana, muna godiya da sake samun dama da aka yi aka shigo don tattauna al'amuran da suka shafi al'umma.
Saboda Allah
Muna godiya sosai.
Muke da godiya.
Hajiya Maryam.
Masu kallon mu, mu huta lafiya.
To a madadin shugabancin gidan Eagle 24 garkuwar al'umma, tare da baƙuwar tamu Hajiya Aisha Haruna, da abokiyar aikina da ta taya ni gabatar da wannan shirin, Hajiya Maryam Usman na Gado, nake cewa mu huta lafiya. A ci gaba da sauraron mu a tashar Eagle 24 garkuwar al'umma. Bisalam.